Falasɗinawa sun gudanar da sallar Juma'a ta farko a watan nan na Ramadan a masallacin birnin Ƙudus a cikin wani yanayi na ɗari-ɗari, sakamakon rashin cimma matsaya kan makomar yarjejeniyar tsagaita musayar wuta a Gaza da kuma yadda sojojin Isra'ila suka ci gaba da kai hari a yankin yamma ga kogin Jordan. Ya ce shekaru 3 zuwa na 4 kenan rabon da mu shiga cikin masallacin Al-Aqsa, amma mun gode wa Allah da samun walwala har muka shiga cikin masallacin. Wannan babbar murna ce ga musulmai. A jiya Alhamis ne Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Falasɗinawan da za a bari su shiga cikin masallacin na birnin Ƙudus don sallar Juma'ar ta yau sun haɗa da mazan da suka haura shekara 55 da kuma matan da suka haura shekara 50, sai kuma ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 12. Amma bisa dukkan alamu wannan maganar tasa ba ta yi aiki ba, saboda an ga akasin haka.
قد ما أحكي يعني مش راح أقدر أوصف.
Ya ce ba zan iya bayyana irin yadda na yi kewar zuwa wurin nan ba, saboda an hana mu zuwa. Ka duba ka gani, wai a ce sai mutum ya tsufa ne za a bari ya zo ya yi sallah.
عشان بس يقدر يجي يصلي.
Ramadan na biyu kenan da aka yi tun bayan barkewar yaƙin Gaza a baya-bayan nan, yayin da masallacin birnin Ƙudus ke zama na uku mafi daraja a duniya bayan na Makka da Madina.